Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barka da zuwa gidan TV na Abubakar GPRS Online Tech. To, insha Allah za mu ɗan yi takaitaccen bayani game da wannan project na Akenaki. Akenaki sabon blockchain ne wanda ake ƙoƙarin developing nashi a yanzu hakan nan. Mutane da yawa a arewan mun nan ba sa mining nashi. Kuma gaskiya yana da matuƙar muhimmanci mutum ya yi mining wannan blockchain ɗin, saboda yana da abubuwan da mutane za su so su a mora zuwa nan gaba. Musamman ma wannan blockchain ɗin zai aƙalla shekara 60 ana mining nashi. Kuma tsare-tsaren su dai gaskiya yana da kyau, sai dai gaskiya ba na rago bane. Ba na rago bane gaskiya. A taƙaicen taƙaicewa zan baku misali yanzu, kamar mu ce za mu zo nan kan Telegram. So yanzu mun zo kan Telegram hakan nan, bari mu buɗe muku ku ga yadda abin yake. Aƙalla yanzu zan je in ɗauki referral link nawa in saka shi ku ga yadda mutum zai yi mining ɗin shi. Don dole akwai wasu tsoffin apps da ake mining da su wanda yanzu ba a yi. Dole zan yi amfani da ɗaya daga cikinsu domin wanda bai taɓa yi ba ya san yadda zai yi ya yi mining ɗin. Amma kai tsaye dai ina ga zan fi mai da hankali ma akan koyar da yadda ake connecting wallet akan wannan project ɗin. Akwai miner da ake amfani da shi, Goblin Games. Goblin Games app ne, kuma ɗaya daga cikin community na wannan project ɗin ne ya ƙirƙire shi. Gashi nan, ga nan Goblin Games, ga yanda yake. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga Goblin Games, in ka buɗe shi zai fara yi maka wannan waƙan da yake haka nan. So abin da za ka fara yi shine za ka zo ka nan gurin.
They say I ain't a feeling The arithmetic bit.
So in ka zo ka nan gurin haka,
They say I ain't human being, but I am not indeed.
sai ka taɓa haka nan zai mutu.
You don't wanna hang with me.
Sai ka kashe shi. So za ka zo ka rubuta wallet naka a nan. Yanzu wallet da nake amfani da shi shine Abubakar GPRS ɗin nan. Kun ga na rubuta. So idan ka rubuta, za ka zo ka clicking wannan gurin. Za ka zo ka clicking wannan gurin da aka rubuta connect. So in ka taɓa shi zai kawo maka yadda za ka je ka connecting wallet. Kun gane? So daga zaran ya baka wannan gurin, the next abin da za ka yi shine za ka zo ka taɓa wannan gurin. Za ka zo ka taɓa wannan gurin haka, authorize ɗin nan, sai ka zo ka authorizing transaction. Saboda za ka zo ka open wallet kai. Ina so in ce za ka zo ka open wallet naka, za ka zo ka buɗe, za ka zo ka taɓa, kai clicking wannan gurin. Ka clicking wannan gurin zai kai ka zuwa ga cikin wallet ɗinka. Musamman dama in ka saukar da wallet ɗin ka yi duk wani abun da ya dace. Kun gane ai? So idan za mu tafi cikin wallet mu je mu yi authorizing wannan transaction ɗin. So zai zo buɗe wallet ɗin haka. So kamar yadda kuke gani, wayar tana booting. Zai zo buɗe wallet ɗin. Idan ya buɗe wallet ɗin, sai mutum ya accepting connection ɗin. In ya accepting connection, sannan zai kuma dawo ya ci gaba da abin da ya kamata ya yi. So kamar yadda kuke gani, yanzu na buɗe wallet ɗin, zan connecting. Kana buɗe zai baka wannan daman, sai ka connecting. So in ka connecting, za ka jira shi kafin ya accepting connection ɗin. So wani lokaci ya danganci da yanayin saurin wayanka da kuma yanayin yawa. Kun ga yanzu ya riga already yayi. So zan koma baya cikin Goblin Games ɗina. Ga Goblin Games. So kun ga sai na zo in danna nan "I have authorized" ɗin nan. Kamar yadda kuka gani ya rubuta a nan gurin "I have authorized". So nan zan zo in danna. Kun gane ai? Zan gaya wallet ɗin, zan gaya wannan Goblin Games cewa na riga na karɓi wannan transaction ɗin. Kun gane ai? So na danna haka zai ƙara searching on chain ya duba cewa eh, abun da na faɗa haka ne ko ba haka ba. To kun ga yanzu ya tabbatar da cewa na authorizing wannan connection ɗin. Sannan kuma kar ku manta, bayan ka accepting connection, za ka zo ka kuma har yanzu ka authorizing mining, set up mining keys. Kun gan shi a nan gurin, sai ka danna shi. Sannan sai ka ƙara komawa cikin wallet ɗinka. So in ka zo cikin wallet ɗinka haka, ka buɗe, sai ka ɗan jira. Kun gane ai? Za ka ɗan jira saboda can kamar second 30 seconds hakan nan ko below ma, ya danganci yanayin loading da yake kan blockchain a lokacin da kuma da yanayin connection na wayanka da girman wayanka. So kun gane ai? Yau kun ga ya zo goblingames.app want to enable mining, sai in ce allow. Kun gane ai? So zan ɗan jira don wannan connection ɗin ya haɗu.
Kun gane ko? Zan ɗan jira kaɗan wannan connection ɗin da na bayar, wannan command ɗin da na bayar ya accepting. So kun ga ya riga ya accepting. Sai in koma cikin Goblin Games ina in buɗe. Ina buɗewa, to kun ga ya riga ya yi connection. So yanzu abin da zan yi shine sai na zo na taɓa wannan gurin. Wannan gurin zan zo na taɓa mine ɗin nan. Na taɓa shi zai kai ni gaba. Kun gane ai. So sai in zo in taɓa shi muga kuma me zai bamu a gaba. A taɓa shi haka, kun ga yanzu ya buɗe mun. To yanzu abin da ya kamata ne na fara mining. Bana buƙatar in canza duk wani setting da yake nan gurin. Bana buƙatar in canza duk wani setting da yake nan gurin. Kun gane ai. Kawai nan zan zo in taɓa. Danna nan gurin in ce auto mine. Kun gane ai. In na danna nan gurin auto mine, so zan zo in kula kuma da nan gurin. Bari dan danna auto mine ɗin saboda ya fito da features ɗin sai kowa ya gani. So kuna gani in danna auto mine, kun ga yanzu haka yana mining. So abin kula a nan gurin shine in ka fara mining za ka zo ka duba nan gurin. Kun ga nan gurin session tabs, kun ga yana counting. Za ka tabbatar da wannan yana counting. Sannan kuma za ka ga nan gurin maimakon zai ce maka enable mining, kaga stop mining. Yanzu yana gwada maka already yana mining, kai stop mining ɗin ne. Wannan gurin kuma kowane bayan minti 5 zai dinga baka reward da kake samu a cikin wallet naka. Kun gane ko? Wannan shine kenan. So bayan ka yi wayannan abubuwan, sannan za ka zo ka duba ƙasa kamar nan gurin. Nan gurin yau, za ka zo ka duba nan gurin. Yau in ka zo ka duba nan gurin za ka ga abubuwan da ke faruwa. Duk mining da kake yi zai nuna maka abin da ke faruwa. A ƙarshe a nan gurin zai zo baka wani alama na good bayan kana cigaba mining ɗin. So wannan zai gaya maka cewa yes, transaction da kake yi kana submit akan blockchain kuma yana tafiya. Sannan kar ku manta, idan ka fara mining ɗin nan, minti 5 ɗin farko, kowane minti 5 yake bada reward. Minti 5 ɗin farko ba zai baka reward ba. Minti 5 na biyu ba zai baka reward ba. Minti 5 na uku in ka gama sai baka reward da minti 5 ɗin farko. Haka yake tafiya. Kun gane ai. So duk abin da ka samu zai baka. Sannan kuma akwai wani bayanin da dole zan haɗa shi a cikin wannan bidiyon saboda mutane su ƙara fahimta. Kun gane ai. So bari in ɗan tsaida bidiyon nan ne pause nashi in je in ƙara muku sauran bayanin don tafiyar su gaskiya ɗaya. Dole sai an haɗa sannan mutum ya fahimci me ake son ya fahimta a wannan gurin gaskiya. Kun gane ko? So kamar yadda na faɗa, ga sauran bayanan da nake so ku fahimta a nan gurin. Gaskiya nan gurin yana da matuƙar muhimmanci mutum ya sa ido ya ga abin da zan nunnuna a nan gurin. Da farko mutum ya duba nan gurin zai ga boost. Zai ga alaman ga wani lambobi a nan 29,600. Wannan shine boost da nake da shi yanzu haka. Kun gane? Sannan wannan da kuke gani shine level ɗina. Wannan yana gwada muku na yi kwana 532 ina karɓan wannan boost ɗin. Don kowane kwana ɗaya in ka karɓi boost ɗin rana ɗaya za su nuna maka cewa ka tsallaka daga level 1 zuwa level 2. Haka lissafin yake. Sannan kar ku manta wannan gurin da kuke gani, kowane ɗaya a yanzu haka yana bani 4112 boost. Wannan kowane bayan awa 1.5 kenan zai bani wannan. Kowane bayan awa 1.5 sau biyar a rana. Sau biyar a rana zai baka wannan. In ka ci su gaba ɗaya ka ci na ranan. Ko da a cikin awa 8 ɗin farko ne ko awa 10 farko ka ci na rana, to ba za ka ƙara samun dama ka ci ba sai 24 hours ya juyo na sanda ka fara cin wannan boost ɗin. Kun gane? In 24 hours ya juyo sai ya dawo maka fresh level 2 ɗinka kenan, sai ka fara cin boost. Kun gane yadda abin yake kenan. Sannan kar ka manta, yau misali sai na ci wa'annan guda biyun, na ci wannan, na ci wannan, na ci wannan, na ci wannan, sai ban ci wannan ba. Har wannan time ɗin ya zo ya dawo. In ya dawo, duk boost da na karɓa na cikin wannan da wannan da wannan da wannan already yana nan a nan. Amma kar ku manta level ba zai ƙaru ba sai dai ma a dawo da ni baya. Kun gane ko? Wannan shine abin da ya shafi boost kenan. Kun fahimta? So baya ga haka akwai abin da ake kira a nan gurin. Za ku zo ku gan shi. Mutum zai zo ya taɓa nan gurin, wato nan gurin kenan. Wurin mine ɗin nan za ka zo ka danna shi. Shi ma wani duniya ne mai zaman kanshi. A nan ne boost ɗin yake amfani. Kun gane ko? So good. Idan muka zo muka taɓa mine zai buɗe mana. Kun gani? Yanzu ya kawo mu nan gurin. Gashi nan za mu zo mu gani. Kun ga nan gurin 950,000 your mining power. Wannan shine ƙarfin mining ɗina kenan yanzu. Kun gane ko? Sannan sai in zo in ce upgrade miner, inda za ku je ku ga amfanin boost ɗin nan kenan. So za mu zo mu danna mu ce upgrade miner, upgrade miner. Kun ga ya buɗe.
Sai ka zo ka taɓa kan shi hakan nan, yana buɗe maka shi hakan nan. Sai ka zo ka taɓa kan shi haka, ka ɗan yi clicking ɗin nan kawai haka. In ka taɓa da hannunka zai buɗe maka shi gaba ɗaya. Yau kun ga ya jawo shi. To, wannan shi ake kira Mama Bot. To, a nan ne duk power mining ɗin mutum gaskiya a nan yake. Kun gane ko? Wannan shine asalin ma inda abin yake. Yanzu in kun duba a nan gurin, za ku ga balance ɗina gashi na a nan na wannan boost ɗin. Sannan spending ake yi. Yanzu misali, let's say in taɓa wannan upgrade ɗin. Wayannan particles ne a jikin Mama Bot ɗin, wasu abubuwa ne wanda mutum zai zo ya sassaya yana upgrading level nashi haka. Kun gane? Ga su nan kala kala, kowanne kuma da farashin shi. Ana siya da kuɗi, amma gaskiya bana ba da shawarar mutum ya siya da kuɗi. Don in har kai ɗan mining ne mai ƙoƙari, in ka tsaya ka bi project ɗin a hankali, zaka girmar da account ɗinka yadda baka tsammani, kuma wanda ya riga zo a bayan ka dole ya bi a bayan ka. Kun gane ai? So yanzu zamu danna upgrade ɗin nan mu ga me zai faru. Kun gane ko? Yanzu ga upgrade. Kun gani? Na danna upgrade, ya nuna min cewa abin da nake buƙata a nan gurin ne zan install shi a 120,000 boost. Kuma kun ga boost ɗina 9,000 ne. Kun ga saboda na jima ina yi, level ɗina yana bani boost wajen 20,000 a rana. Kun ga wannan ai bai wuce sati ɗaya ba zan tara wannan. Kun gane ai ko? Ƙasa ma da haka. To, wannan kenan. So haka zaka zo ka dinga samun Mama Bot kana boosting. Sannan wannan Mama Bot ɗin na karya shi ne. Asalin Mama Bot ɗina wannan ɗin kenan, kafin na karya shi sai da kai wajen miliyan 6. Kafin ka cika Mama Bot ɗinka ya zama full gaba ɗaya, sai ka kai shi har wajen miliyan 14 ina ji. Ba ƙaramin aiki ba ne fa. Amma kar ku manta, wannan abin da za ka yi a nan gurin shi zai determining abin da za ka samu a gurin mining ɗinka. Yanzu let's say, bari in baku misali. Kun ga yanzu gashi Goblin Games inda nake mining ɗin yanzu haka kenan. Kun ga gashi abin da nake samu, gashi nan 3 point something, 1 point something ma wani lokaci. Amma kar ku manta, lokacin da Mama Bot ɗina ke wannan miliyan 6n, abin da nake samu kowane bayan minti 5 kai guda 10, guda takwas haka. Ya danganci da yanayin mutane nawa suke mining a rana. Kuma gaskiya na sayar, na samu kuɗi da alhamdulillah gaskiya. So amma gaskiya wannan abin da nake yi ina yin shi ne saboda mutane wanda suke so su yi mining. Abin da nake gani shine maimakon ka tsaya kullum kana kallon scrolling videos na banza da wofi, gara ka zo ka yi irin wannan abubuwan, zai amfani mutum, musamman in kai miner ne kuma za ka iya haƙurin jira. Kun gane ko? Wannan shine a taƙaice abin da ya shafi connecting Goblin Games da wallet na Akinaki, sannan kuma da yadda ake karɓan boost har a tara shi har a growing account. Bari na koma cikin wallet ɗin nan na ƙara nuna muku wani abu insha Allahu. Sannan shi kuma wannan wallet ɗin yana da hanyoyin recovery suna nan da yawa gaskiya. Bari in duba in gani akwai wanda zan iya nuna muku ne a ciki ko babu. Gaskiya babu, amma dai akwai, kun ga password plus Telegram. Yanzu haka nan akwai password akan wannan, bayan password sannan kuma da Telegram account ɗina in zan iya recovering wannan wallet ɗin. In ban da password zan iya recovering da password da sunan wallet da Telegram account ɗina. Amma gaskiya an babu wayannan na manta kawai. Wannan gaskiya shine a takaicin takaicewa. Sai a yi haƙuri an ga bidiyon ya yi tsayi kuma ko kuma an ga ba a fahimci wasu abu ba, za a iya rubuta a comment section. Sannan zan sa muku a bio na wannan bidiyon da zan sa akan YouTube channel ɗina insha Allah, zan sa muku link na wannan na shi wallet na Akinaki, ko da ma a Play Store za ka samu wallet na Akinaki. Sannan zan sa muku shi wannan features na, sorry, link na Goblin Games. Zan sa muku kuma na asalin mining ɗin wanda mutum zai bi insha Allahu ya yi. Za ka iya yin shi akan Telegram kuma za ka iya haɗawa da Gmail. Akwai hanyoyi da yawa. Kuma gaskiya zan yi wannan bidiyon ma insha Allahu don mutane ma su amfana ga wannan ɗin ma. Iya da kyau a ce kuma da kuma yana nan insha Allahu. Na gode sosai.